One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na wannan rana, fitacciyar jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi ta harzuka da irin yadda wasu mabiyanta ke faɗa mata baƙaƙen maganganu a intanet. Bayan sun kai ta makura, jarumar ta ware lokaci inda ta riƙa mayar masu da martani daidai da bakar maganar da suka yi mata. Ba wannan ne karo na farko da jaruma Nafisa Abdullahi ke cin karo da suka daga ma'abota social media ba kan irin tsarin salon rayuwarta. Da alama dai haƙurin jarumar kan masu zaginta a social media ya fara ƙarewa, domin ta fara mayar da zafafan martani. A baya-bayan nan ne dai aka ga wani bidiyon Nafisa Abdullahi tana zuƙa da busar hayaƙi, wadda wasu ke tunanin ko wiwi ce. Bidiyon dai wadda shine silar da ya jawo wannan cece kuce. Ba iya bidiyon busa hayakin jarumar ne kadai abin da ya tayar da ƙura ba, har da ziyarar wajen da fitaccen mawaƙin nan Chris Brown ke wasa a ƙasar waje da Nafisan ta yi. Jarumar ta wallafa bidiyonta a wurin da mawaƙin ke gabatar da taron nasa, lamarin da mabiyanta ya sa suka riƙa nusar da ita cewa ta yi hattara da irin salon rayuwar da take yi. To sai dai Nafisa Abdullahi bata kai zuciya nesa ba a wannan karan, inda ta ware lokaci guda ta riƙa mayar da zafafan martani ga dukkanin waɗanda ke aika mata da sako a shafinta na X. Ga dai waɗannan saƙonni da aka riƙa aika mata su kamar haka. Wani mai suna II Khalido ya ce kina wuta amma za ki iya shiga wutar, inda Nafisa Abdullahi ta mayar masa da martani da cewa kai ma za ka iya shiga wutar ai. Buji Mustapha kuwa ya ce anti Allah ya sa ba giya ba ne kike sha, inda Nafisa Abdullahi ta mayar masa da martani da cewa dan uwa giyar nake sha ai. Ba ni kuwa ya tura mata da sako da ke cewa a riƙa sa hula ko dan kwali da Allah Nafisatu. Ganin saƙon nasa ke da wuya, ta tura masa da amsar cewa ƙwarai zan saka amma lokacin da na ga dama. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin sakonnin da ake tura wa jarumar, inda take mai da amsoshi daidai da kalan tambayar da aka yi mata, inda daga bisani jarumar ta kuma saki wani rubutu inda take bayyana cewar mabiyanta ba za su taɓa gane inda ta dosa ba. To sai dai idan ta yi tunanin nuna musu a hakan ma ba za su gane ba a cewarta. To sai mu ce Allah ya kyauta.
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.